Mai sauraro, shirin Al'ajabi za ka saurara a halin yanzu. Dabur Prof Mr. Lada Goma sunana, kuma a cikin shirin nan muna gabatarwa ne tare da Bello Ibrahim Bili'o da kuma Wagadaga. Yau ma dai tare da su za mu gabatar da wannan shirin a ƙarƙashin jagorancin Muzammil Ibrahim ya kasai, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda muke gabatar da wannan shirin kuma jagoran shirin. Shiri na Al'ajabi, kamar yadda na saba yin shimfiɗa a kullum, muna kawo abubuwa ne na ban mamaki, ban tausayi, ban dariya, takaici da kuma firgitarwa ko razanarwa wani lokacin. Abubuwan nan kuma dukka da muke kawa babu guda ɗaya wanda zama muke kawai mu kirkiro shi mu zo na mu faɗi. A abu ne wanda bincike ya tabbatar da faruwarsa ko samuwarsa ko kuma yiwuwarsa, su muke kawa nan gurin mu tattauna a kai. Kuma idan Allah ya yarda, yau ma dai za mu zo da ire-iren wayannan abubuwan bayan mun ɗan ware minti 2 zuwa 3 tunatarwa da mukan yi wa junanmu da kuma masu sauraronmu akan ilimi da kuma rayuwa gabaki ɗaya. Idan mai sauraro ba zai sha'afa ba, makon da ya gabata ni da Bello Ibrahim Biliyo mun yi magana ne akan ilimi da kuma lokaci, har nake cewa lokaci ke ba da daman a yi ko babu dama, sannan lokaci ke hana a yi ko da dama. Na yi misali da cewa akwai mutumin da zaka ga bai kai a yi da shi ba, amma saboda lokaci ya ba da dama sai ka ga ana yi da shi, kuma a zahirance bai kai a yi da shi ba. Akwai kuma mutumin da ya kai a yi da shi, amma saboda lokaci bai ba da dama ba, yana ji yana gani hakan za a hakura ba za a yi da shi ba. A baya can na yi misalai da waɗanda suka samu ɗaukaka a fanni ko fage daban-daban na rayuwa, yau labari ma baya tuna da su, sai in watakila an yi dogon nazari ko tuni sannan za a tuno da wa ashe an taɓa yin wani fa ko an yi wani fa da sauransu. To duka wannan yana abu ne da ya rataya a wuyan lokaci. Shi yasa aka ce idan kake da in ka samu dama to ka dama don gudun na dama, in baka da dama kuma ka yunkuri ka nema kafin lokaci ya ƙure. Sannan muka yi magana kan ilimi, wanda shine yake baka damar da kowa ya girmama ka ba tare da dan kana da wani abu. Shi ilimi babu wani ƙofa da ya bari, shi idan ya tunkaro ko ina budewa yake. Ilimi kenan. Shi yasa ake cewa a je a neme shi. Sannan kullum muna yawan faɗa cewa akwai bambancin education da kuma knowledge. Waɗannan ilimi guda biyu kowanne yana da muhimmanci, da wanda ka koya a cikin aji da kuma wanda rayuwa ta koyar da kai yau da gobe. Wannan ilimin yana da faɗi sosai. Hasali ma an samu general knowledge ne daga wannan ilimin wanda rayuwa ke koyar da kai na yau da gobe. Don haka in mai sauraro zai ci gaba da biye da mu, irin wayannan kiraye-kirayen mun saba yi, ko ni ko Bello Ibrahim Biliyo ko kuma Waga Daga. A yau ba mu samu sako daga shafina na Facebook ba domin ban ziyarci shafin ba. A mun afuwa wayanda na san sun turo sako kuma ban waiwai saƙon ba. Watakila mako mai zuwa ma yi hakan, amma hakan baya nufin ba za mu yi shimfiɗa ko kira akan wani abu ba kamar yadda muka saba cikin minti 2 zuwa 3. Sai dai yau na ga zangarawa Gadaga layi ne, shi kuma ya amfani da minti 2 zuwa 3 ya dan nusar da mu akan abin da zan tambaye shi. Gadaga, sannan ka da shigowa. To Ogadaga, mai sauraro yana jin ka yanzu, na za ka sake magana.
Na'am.
Sake magana, mai sauraron ka, mai sauraro yana jin ka yanzu.
Eh, na ce barkanmu da rana.
Yawwa, to muna godiya Gadaga. Maganar da zan yi yau ko kuma layin da nake so in gara ma kai kuma kai mana shimfiɗa a kai shine, mun saba magana akan kullum mai magana kan ilimi ko kuma mai magana akan lokaci. Wani abubuwa ne da suke da amfani sosai. Mun sha magana akan masu barwa gobe aikin yau da dai makamantansu, ko ba haka ba? To yau fagen da nake so mu duba shine, akwai mutanen da zaka ga gani suke kaman ba su kai ba. Ban san sunan da zaka kira wannan abu ba, amma ni dai na san kusan shi ake cewa kaman self esteem ko irin low self esteem haka, ko kuma kawai mutum ya ji kamar shi rakiya yayi a rayuwa. Komai idan ana yi sai ka ga shi yana admitting cewa shi ya gaza ko kuma shi ba zai iya ba. In da abokai aka jeru sai ya dinga ganin kamar sun fi shi.
Sosai.
Ko da an ce kafi, sai ya dinga ganin ka ni na isa ko ina an ban kai irin wannan abun. To Ka san yana daga cikin abin da yake tasiri, tun a yarinta ake maganinsa. Akwai mutumin da za a ga tun yana yaro ake cire mai ita, sai ya taso da confidence, har za ga wani lokaci ana tunanin mutum irin over confidence ma ya mai yawa.
Haka.
Wani kuma har girmansa wannan abin zai ci gaba da bibiyarsa. Da Allah kaɗan mana fashin baki ko ɗan mana highlighting akan shi self esteem, ya mutum zai iya magance shi, domin shi ma yana hana mutum ilimi.
Gaskiya ni ba zan ce yadda wai mutum zai magance shi ba, sai dai in ce yadda za a haɗu a magance shi.
Ba mutum kaɗai shi ba.
Ba mutum kaɗai, wani yana iya dagewa da taimakon Allah da wasu abubuwa da haka ya samu ya maganin abin, amma yadda ka faɗa cewa tun daga yarinta ake cirewa mutum shi, to tun daga yarintan kuma ake dasa wa mutum shi.
Haka.
A nan ake fara samun me zan gibi ai za a ce ko menene.
Abu na ake samun kafar da za a dasa wa mutum ita.
Yawwa. Kushe yaro ko da yaushe, rashin ganin ƙoƙarinsa, rashin ƙarfafa masa gwiwa. Dan mu ni kullum nakan faɗi, in ka ce rakiya, to yayin ga kamar mu fa jinsin mu na Afirka fa mu ne fa muka yi rakiyan nan. Saboda yayin ga kusan komai namu a lokacin da ake faro shi ba a ganin matsala. Sai an yi tafiyar da yake zuwa ya zama gagarabadau, a lokacin kuma ake nema a yi maganinsa. Wani ɗan gajeren misali da zan baka, na san ka sha gani maybe a social media.
Haka.
Ya ka je duk da kamar da wasa za a rubuta da raha, amma kuma akwai ma'ana a ciki. Ya ka ji an ce, yawanci mata ne za ga suna rubutawa, an ce kar na yi saurayi, kar a ganni kusa da maza.
Haka.
Tun ina yarinya, yanzu kawai shekara ta 20 da kaza an ce wai ina miji. Mata ne yawanci za ga suna rubuta. Kaga abu kamar raha, amma kuma hakan take.
Ƙwarai na sani. Akwai saƙo a ciki, na sha gani.
Yau to tun daga yarinta ake dasa wa yaro shi. Ni ba zan ma ƙarya ba, ina da shi.
A lokacin.
Har yanzu ma ni ina da shi, duk wanda yake ji na ya tabbatar.
Kai ɗin
A kana da shi.
Ai ba ɓoye ɓoye.
A shaida ne ni.
yana da shi.
Eh.
Yanzu zan yi amfani da wannan abin da ya faɗa in gaya mutane wani abu.
Yawwa.
Mutane suna cewa turo min lambar Wagadaga, turo min lambar Dabo, ba na turawa su dan su ji ne. Wani zai ga kaman ko ni mugu ne, a'a, wani in za ka ba da lambar shi ya kamata ka tambaye shi.
Haka ne.
Ka fahimce?
Wannan.
Amma akwai wanda kamar ni yanzu ko baka tambaye ni ba za ka yi ba da lamba ta, saboda ni artist ne kuma an daɗe a system ɗin, kuma haka halitta ta take. Akwai wanda shi ko artist ne ka ba da lambar shi za ka iya sa matsala saboda bai baka dama ba, kuma shi ba mutum ba ne mai san a dame shi.
Haka. Haka.
Ka gane Hausa ta?
Wannan haka yake.
To yanzu misali kamar Ogadaga, wani ya zo ya ce zo mu ɗauki hoto, ba lallai ku yi hoton ba.
Haka.
Saboda kai haka kai ka zo, kuma ba girman kai ba ne. Wani kuma za ga ko ba ce zai ɗauki hoton ba, zai shishigi zai ɗauka hoton, zai shiga a ɗauki hoto da shi. Wani yana da wannan a halittarsa. Ogadaga, na shaida kana da wannan, ka ci gaba. Masu cewa kuma bana ba ku lambar su, su ji ni ba na son bayarwa ba ne. Mutum baka tambaye shi ba ka zo ka ba lambar shi, akwai matsala.
Sosai.
Ka maganan haka yake.
To tunda ɗaya ce sosai, ɗaya ce haka yake ma, kun gama ta ci gaba.
Eh, dan ka gani a tsari na ina kai shaida ne. Ban taba ba da lamban ka ba, kai biliyo kenan, sai na kira ka a waya.
Sai ka tambaye ni. To kuma ya wani zai ce wani bashi nan maka baka tambaye shi, ban tambaye ka ba.
Haka.
Kaga ai ban ma adalci ba.
Kwarai. Bana ba da lamba sai na tambaye shi.
To.
Eh. Ina jin ka gara ci gaba daura.
To gaskiya wannan matsala da rashin, a Hausance me za a kira shi ne?
A iya cewa kamar mutum bai yarda da kansa ba, kamar irin kana ganin kamar kai ragagge ne, eh, shakka kamar kai ragagge ne.
Eh, mutum ya zama kullum yana da shakkar kansa, eh, ragagge ne shi.
Oh, kai wai abin da kake a kai ba rigage wai.
Eh, kar da ka
A kai, ashe da zirma ne yake ta yanzu.
kaga wata inda kaga ta inda ka sake wani.
A to ai na zaci wai kai mutum ne wanda irin personal abu baka so sai an sanar da kai, ashe wai kai baka yarda da masu sauraron mu, baka isa ka gama digiri a jami'a ba baka yarda da kanka.
To bari na yi wannan.
Dan kai zaka yi wa kanka exam ko jarabawar ma wani ne ma.
Kai biliyo.
To waye masa jaraba da ya bashi? Kuma ina tabbatarwa ma digirin ka biyu ma kila yanzu kai.
Shi wai ba ta inda ba aka biyo. Wata inda aka biyo ba shi ga ta inda ya biyo.
Kai.
A da Allah ku shiga Al'ajabi, wannan ai ba wata magana wani baka yarda da kanka.
To ai shimfiɗa yake.
Ba mun gama shimfiɗa Dabo ko dan Allah kuma na abin Al'ajabi.
Ai abin al'ajabin muke yanzu haka kai tsaye a cikin wannan maganar na
Shimfiɗa yake. A maganar
Amma
mutanen da suke gani
ba.
kai ka yarda da kanka ko?
da ni da jabu.
Eh. To shi me yasa bai yarda da kanshi, me reason?
To ai ga dalilin ana faɗi ai.
Zai faɗa ai.
To faɗi dalilin.
Yawa.
Ai dasawa mutum ake da jabu.
To shi ya faɗi dalilin.
Yawwa.
Akwai inda abin ke faruwa, kuma yawanci in ka duba yawanci gaskiya mu a nan yankin Afirka ana da wannan.
Duk wannan wani wai menene?
Sai ka tuno min labarin mu na zomo na last week, sai ka gama zan faɗa.
To.
Ko 2 weeks back haka.
Wani wai Wani wai yanzu da an faɗa sai a nemi a jirkita abin.
Last week muka yi magana.
Ba a ce girmamawa da nuna isa da girma, a karrama babba da sauransu, a san babba babba ne da sauransu. Amma kuma ai duk da haka Bahaushe yake faɗi cewa in babba bai ji kunyar hawan jaki ba
jaki ko ba zai tutsu da shi ba. Ba zai ji kunyar tutsu da shi yawa.
To da irin wannan ake sakin layi tun daga farko. Yawan kushe yaro, a'a, rashin nuna wa yaro idan yaro ya yi abu, ko da girman mutum yana so In yayi abu yawa, yana so in yayi abu, in yayi a ce masa yayi, in bai yi ba a ce masa bai yi ba, amma ba wai dan a kushe shi ba, a sai dai a ce masa bai yi ba dan a nuna masa gyara ga ta inda zai samu.
Kana dinga discouraging ne.
Amma irin wannan nan da nan a sutale yaro To shi ne zaka ga yaro ya taso ko a cikin ƴan uwansa tun yana yaro bai yarda da kansa ba.
Ba a yi.
Saboda har kullum daɗa maimakon a nuna masa Yawa, to maimakon a nuna masa yana ƙoƙari misali, To an fi jaddada masa rashin ƙoƙarinsa
Sai tsani kansa ma. sai a ce baya ƙoƙari. Kuma yana yi. Ko da a ce ƙoƙarin 5 ne bai ba, rashin ƙoƙari 5, sai a ce bai yi ba duka 10.
Kuma baka san wani abu ba, ta maganar Burna Boy a waƙar sai ya ce, "If I do 99 good, it will remain one."
Haka.
Ka gane, kullum if I do 99 good, in yayi 99 mai kyau, sai a ce har yanzu saura ɗaya.
Tara, sai a ce saura. Na ɗaya. Bari ka ga tura ta yadda suka fi mu. Duk wanda ya tuna World Cup da aka yi 1994, mu mun kalle shi da idonmu. A 1994 an yi wasu Dino a wasu Baggios guda biyu. Su kila Italiya Baggio suke ce musu, amma mu Baggio muke ce musu. Akwai Dino Baggio, akwai Roberto Baggio. To Roberto Baggio a wannan lokacin yana cikin ɗaya daga cikin ƙwallon duniya da ake ji da su. Da aka zo a buga irin da kai sai mai tsaron raga ɗin penalty ko? Irin penalty ake cewa da Hausa.
Bugun daga kai sai mai tsaron.
Eh, wallahi da aka buga penalty kawai sai bai ci ba. Duk stadium sai da aka tashi aka ta me ake cewa standing ovation, aka tashi kuma aka tafa. Muna tare lokacin ba mu kai haka shekaru ba da ƙuruciya, sai wani yake ce mana, ka duba fa ya aka yi bai ci ba kuma aka tafa. Sai muka yi dariya. Sai wani mai dan boko a cikin mu yana ya girme mu, sai yake ce ai ba baƙaƙe ba ne, baki ne, in baka yi ba sai a ce ka aku shekara nawa yana ci, dan yau kawai ya zubar ya kushe shi. Baki ne yake da wannan. Amma shi bature Roberto Baggio ya yarda penalty amma aka tafa masa, saboda me yasa? Magana ka dai.
Me yi ne?
Me yi ne mana. To ya zaka dan kushe yaro kullun ka ce bai iya ba, ko bai iya din ba ma wata ka ce ya iya.
To wai a haka sai yaro ya zo ya fita daga sawun yaro, misali ya fara zama mutum, ya fara zama babba, wai kuma a wannan lokacin sai ake so wai dare ɗaya kuma Wai ya zama kuma yana, kaga ai ba za ta yi.
ya zama good. Wani Dabo.
Shi yasa kullum nake faɗi ni A wani wannan ɗina da nake faɗa nake cewa eh, an ji yaro yaro ne, amma fa kafin fa a kalle shi a matsayin yaro, matakinsa na farko mutum ne.
Ka ta faɗa wata magana ma kace sai a ce a kai da baka da kai baka, sai ka ce ai to da ni ma yaron ne, wato kana da natural experience.
Ya wuce ma zancen baka da yaro kenan.
Ni ne fa Ni kake gaya ni da ba ni ba ne, ni ne ni. Yes, ka za ci ai kai da baka haihuwa me ka sani akan yaro, sai oga daga ya ce to ai ni ma da yaron ne. Kaga kana da experience na primary school, secondary school, har ka kai uwar haka.
Kat kenan. Kat kenan, ba labari
Ba wani ba ne baka labari. Zan ba wani mutum amsa. Last week ko 2 weeks back mun yi magana akan zomo, zoman gida sunan shi rabbit, na daji kuma hare ko? Sai a cikin wanda suka bada shaida akan na gida yana haihuwa idan shi a rufe, har da dabo da mutane da yawa. Mutumin zuwa iya saman sai i kama hannuna i kai ni gidansa, i nuna mun zomo da jariranta idan su a rufe. Ni kuma na ce maganan eh dama da yawa ma na samu text su, ina son jaddada gaskiyar ku.
Magana ta da Ga latest.
Sai mutumin sai yake ce mun wai to ka gani kai ka ce zomo ba sa haifa ido a buɗe, ba na gida muke nufi ba. Zoman daji baya haifuwa ido a rufe, a buɗe yake haihuwa. Haka Allah iso, bambancin su kenan da na gida. Zoman gida ido a rufe yake haihuwa da jiki skin yellow ja. Haka Allah ya so. Bari ka ji hikimar Ubangiji. Allah ne ya san me yasa ya haka, amma kaɗan daga cikin hikimar shine shi zoman gida jikin shi ba gashi ko kaɗan, kuma a makance, saboda za a yi nanin ɗin shi.
Haka. Uwa ce ma take ciccire gashin jikinta.
Kuma ba haɗari.
Da shi take musu kaman shimfiɗa.
Beautiful. Shi kuma hare Zoman daji shi akwai haɗari a rayuwarsa. Allah cikin hikima sai ya shi kawai a haife ka da a haife shi da gashinsa kuma idan shi a buɗe. To mutane su idea duk zomo ne aka yi ɗaya a buɗe ɗaya a rufe. To babban abin da zaka ce musu shine jakin dawa da jakin gida. Jakin gida zaka hau shi, ka taɓa gan hau jakin daji?
Ba.
Ka gwada hawa ka gani. Ka gane abin da nake nufi?
Haka.
Yanda wannan daban wannan daban, amma a sura da suna ne suka yi kamato a cikin halitta. Bature yana kiran wani abu precocial, kowa ya san wannan. Bature kuma yana kiran wani abu altricial. Shi altricial shine kamar rabbit a artificial. Su dabbobi ne da ake haifansu wanda komai sai daga baya suke nani. Duk wanda ya boko ya sani. Su kuma hairs, su kuma precocial ne, wanda precocial means born with their hair and good vision.
Kawai su ready made ne.
Ready made ne, kamar barewa. Ana haifanta yanzu cikin sekon 1 za ta koyi tafiya, ta koyi tsayuwa, cikin sekon 20 ta koyi gudu. Ko da ma zaki ya zo ita ba ta taɓuka. Amma ɗan mutum fa shi ba haka ba ne, sai an yi nani din shi ya zo ya kai. To halitta ta Ubangiji yana yi ne based on tsarin da ya so da matsuguninsa.
Da matsuguninka.
To ina kan bakata, rabbit suna haihuwa da ido a rufe, amma hare ido a buɗe, saboda su wannan artificial ne, su kuma wannan precocial ne. Ba halittar ba iri ɗaya ba ce.
Mazaunin su ba ɗaya.
Yawwa, to da ka ba mu abin alajabi.
To a Ogadaga nake so ya karkare ya rufe sai da fara ba al'ajabi.
To
A yanzu baka ba da mafita ba game da mutane da suke da wannan
mafitar ba abu ne na lokaci guda ba gaskiya.
A gaskiya ba abu
Ba abu ne na lokaci guda ba, dole sai an sauya tunani, dole sai an yadda da wasu abubuwan da ake gani kamar wai saba al'ada irin wannan abun. Yaro yaro ne, eh, yaro yaro ne, amma mutum ne. Duk tsawon kasancewarsa yaro, buri ake wata ran ya zama cikakken mutum.
Haka.
To matsalolin da kuma yake samu a lokacin da ya zama mutum din, in ma akwai wa'anda rayuwa na gwagwarmaya da kullum ke kawowa, gafa daga inda tushen ke faruwa. In ba shi da tushen iya magance wa'annan abubuwa ko me za a ce ne, cin ƙarfinsu a lokacin da zai zama mutum, to fa an farga an dasa masa wani abu wanda sai dai ya ƙaraci rayuwarsa yana ƙoƙarin, me za a ce wa kofin jurewa irin wannan abin yawa. Idan ba sa'a aka yi ba, wanda yawanci kuma shi yake faruwa yanzu, sai kaga shi ma wannan abin da yake bai san wani abu daban ba, shi ma in ya zama mutum wannan abin shi yake daɗa ɗorawa akan wanda shi ma zai iya. Shi kenan sai kwama calar ta ci gaba a haka.
Mun sha faɗa, za mu ce yaro yana ƙarami ya tambaya me yake so ya zama, ka ɗora shi a kai. Wannan abin da tura da Laraba suka yi. Me kake so ka zama? Wani zai ce likita, wani kowane yaro yana da wani a halitta ne.
Za ga yawanci kuma muna da wannan abin yanzu da ka faɗa.
Wallahi ka ɗora mutum a kai sai ya zama.
Muna da yawan sha'awar mu ce a ƴaƴan tura, ƴaƴan Laraba, ka gansu kaza, ka gansu, ai ga ta inda suka faru.
Sosai.
Ba sa wa yaro wannan tsiyan.
Allah ya maka albarka.
Ba shi suke ba, sun yadda cewa mutum ne.
To mu kuma nan sai a ce wai ai ni na haife shi nake iko da shi. Eh, kai kake iko da shi sosai, amma akwai abin da ba iko ba ne. Dama ce ta ruhi. Shi ruhinsa da aka masa yana son ya zama likita, kai kuma ruhin ka kai ba ka ba son ganin jini, mutum ne mai kyama mai tsantsaini, to ba ɗaya kuke ba, to ruhin shi zai so can.
Har sai ya kai gabar da ka duba fa ka gani, wannan nature ne kuma ba a taɓa canza shi, haka yake. Ana fa kai kamar kaza ce da in ta tashi yayi yan tsaki, in suna zuwa kusa da ita me take cakarsa take aiki su tafi ko.
‘Ya'yanta.
Ana kai gargarar da bani bani kana ce yaro sai dai kai abin da nake gaya ma, sai dai kai, kuma sai a zo a kai gabar da ai ba komai zan gaya ma ba. To a lokacin da za a zo ai ba komai zan gaya ma, ka riga ka gina shi a can.
Ka gina shi a can.
Har ga
In ba kai ka faɗa ba, ba zai iya ba ya ɗau wani decision nasa, gagara za ta. In ya ɗauka kuma ya saki layi, ya san cewa ba shi da backup ɗin da zai zo ya same ka ka ce masa ai haka za a dawo layi, saboda ba haka sabon masa ba.
Ba ka samu.
To kaga shi in ba sa'a aka ci ba, watakila a gogewar yau da kullun, gwagwarmaya, rayuwa da shauransa, ya zo ya iya gane wasu abubuwa, yana struggling ya dawo kan hanya nasa dabarun, shi ma akan wannan zai dora. Kaga kenan duk wani yaro da wani na baya da izo ta hannunsa, shi ma sai ya dora shi akai. Shi kenan kwama ta yi ta tafiya a haka.
To, Allah ya ganar da mu. Da An karu kuma kamar yadda muke Yawan faɗa a cikin wannan shirin, muna ware farkon shirin nan ne mu irin wannan shimfiɗar saboda dukkan mu karu.
Yanzu dawo ba ma ban alajabi.
Shi abin al'ajabi kamar ka ba mutum doya ne da faffe, amma irin wannan hirar shi ne kamar mahaɗin gishiri da man da zai ci doyan da shi, ko ba haka ba? Da haka yanzu kai tsaye kuma za mu shiga cikin shirin al'ajabi, tunda Biliyo ya yi magana akan gashi, to da abin al'ajabin da zan fara kenan. Ka san haka muka yi. Akwai binciken da ya nuna cewa kai kayi magana ne akan dabbar da aka haifa da gashi he, ita wacce kuma ba gashi. To a ɗan adam kuma yawan gashi a jikin mutum, kasa akwai mutanen da suke da gashi
Ana ce gargasa ko me ake ce musu da Hausa dai haka.
Irin jikinsu gaba ɗaya To wani binciken ya nuna cewa alama ne na mutum yana da high IQ, mutum ne mai ƙwaƙwalwa, alama ne na mai wannan irin siffar jikin.
suna da gashi, haka Allah ya yi su. To a raini ƙwaƙwalwa zai ilimi.
Eh, ƙwarai. Idan ka ga mutum yana da gashi, to alama ne yana da Eh.
aikin shi yana ja.
Kaga da kake magana kan gashi na dabbobi, ni kuma yanzu nake akan na ɗan adam.
sai ka tuno Ai bincike yayi da karatun dai kai karatu za ga ikon Allah, saboda abin da aka faɗa sai wani karatun yanzu kin sai ya shiga.
Haka ne. Kwarai kuwa.
Sake ba mu wani abin Allah jama'a.
Babu damuwa. Ƙasarmu da muke yawan magana a kai, ƙasar Japan. Mun yi magana kwanaki da daɗewa kan irin vending machine haka, irin machine da in kana so ka siya abu ko ka sha abu, za ka sa kwandala ko ka sa kuɗi a ciki ya fitar maka. Kan in faɗi abin al'ajabin, Bili da Ogadaga, wai yaushe za mu yi a Najeriya ne wannan mashin nan?
Akwai a National Assembly.
Najeriya ne ko ba ka ba? A Najeriya na ce ba.
A gaskiya
shi ne, ai wai akwai in ka je National Assembly.
Mutum nawa ke zuwa National Assembly a Najeriya?
Ni dai so ɗaya na taɓa zuwa.
To.
Shi ma so ɗayan DCA ne ko?
Amma za ka iya ƙirga sau nawa ka je Kaduna ko Maiduguri?
Yo, ai
ko Abuja?
Ni dai kan ni ni dai National Assembly so ɗaya na taɓa zuwa.
ku ci riba abun ba.
To, kuma ka gama shin ɗin?
Na ma Allahu ya ban gan shi bane, ban san ko shi na gani ban gani ba. Sai ka gan kana da kauyanci, akwai abin za ka gani ba ku san shi bane.
Abin nufi Yanzu dai misali, tun da dai ake da shi guda ɗaya, da a ce babu shi ne gaba ɗaya a Najeriya.
To da mun ji kunya.
Yawa, kuma ina ji akwai shi ma a airport a Lagos.
Za a iya samu a Lagos, Allah Allah ko.
To ka gani.
Irin su wannan ba beach na kan
A airport ma ina zargin airport ba za a rasa ba a Lagos. Tun da akwai, ai bai fa wuce rana guda ba kudiri ba ne da me ake cewa, ya ake kiran abin ne da ake miƙawa a majalisa. Bai wuce rana guda wani a majalisa Wannan abin fa ya kamata a ce fa ana da shi fa a wurare daban-daban a Najeriya na abu.
ya ce ya kamata abin nan.
Kaga misali na can lemo ne ake samu yake ciki vending machine din na lemo ne, lemon kwalba na sha.
Haka.
To kaga wataran wataƙila wani sai i duba ya ga kai, ai ya kamata a ce ana da wani abu mai kama da Na taimakawa mutane a gaggauce, da a ce ya kamata a fara tunda aka fara a can.
Da ba kaza. A zai zo.
Yawwa, duk da dai fa ina ga yau shekara fa ban san shekara nawa ba.
Zai zo wallahi. Allah zai zo. Allah zai zo damu. Time ne bai ba.
To, bara ne shiru.
Ka ƙara ba mu abin alajabi ko kai ko ga
Akai ai akai nake har yanzu. Ai tambayan ku ne in akwai a Najeriya. To a ƙasar Japan sun yi tanadi na tsawon shekaru masu yawa na kamar yadda a da ban manta an za a ɗauke ruwa akan sanar.
A cicika duro ba.
Haka zalika wuta.
Sarki, eh wallahi. Wuta ce dai bayan da za ka yi.
Yanzu kan sai mun gani ko ba ka ba. To a ƙasar Japan sun yi wani tanadi na idan an samu shortage na water supply, na ƙarancin ruwa a ƙasar, akwai vending machines da aka yi su aka zuba su a ƙasar ta ko'ina wanda suke fitar da ruwa kyauta ga irin wannan ranar.
Idan ta kasance an waye gari babu
babu ruwa saboda earthquake ko wani abu haka.
Suna da shi dama su earthquake kamar shi ne ma abin da su yafi damun su.
To saboda irin wannan natural disaster, wani annoba wacce babu yanda zaka yi da ita, zai iya kawo tseko a tafiyar ruwa ko magudanar ruwa da sauransu. To akwai mashina da aka yi su da za su ba da ruwa kyauta a sha a ƙasa duka kuma ko'ina.
Ba fa a yi rashin ruwan ba tukuna.
Wani ma rashin ruwa.
Kuma ba wai an wayi gari bane wata rana a can reka Akwai reka har yanzu.
An hangi gaba ne.
Akwai mana.
To reka.
Barin gaya ma komai a Najeriya da ka sani ko wallahi akwai.
Reka ɗin Japan.
Kawai dai Allah ne bai sa lokacin da zai zamanto kamar na Turai ba, zai zo. Ni kullum na Allah zai.
Ko?
Akwai lokacin da kana zaune a nan ku zai zo. Bari ni ma ba da abin alajabi.
Eh, bara mu koma gare ka.
To ni ko? To a masu sauraron mu, yau na dawo kan damusa samfurin tiger. A damusa wata ita damusa suna da dama, akwai damusa leopard, akwai kuma mene cheetah mai gudun nan ko akwai kuma wacece, akwai wacece. To dai babban su baba su tiger. So mutane da yawa ba su san bambancin tiger ba, da yake mu da Hausa duk sunan su damusa. Tiger babbar ita ce mai zane-zane, ita zanenta layi layi.
kamar Layi.
Yawwa, su kuma da leopard da cheetah su dura dura ne. Shi cheetah na shi cycle cycle ne, dan baki da dan fari a ciki ciki. Shi kuma ɗayan cycle cycle ne, ba farin a ciki, baki bakin ne. Cheetah ita ce mai gudun, leopard ta ce general damusa da kowa ya sani.
Akwai kuma wannan ya ƙaramar mai kama kada.
Eh, mai sunanta ma?
Ba karfa a ji an ce karama a ɗauka karama.
Ƙaramar cikin su da
Ya tukurkura za a ce ne wannan
Banda jagwa.
Jagwa.
Eh, a wannan dangerous ce dama ita. Tana iya zama samfurinta za a yi samun baki, za a yi samun mai ɗura-ɗura ɗin, za a iya samun mafara, eh, har puma ɗin nan. To, damusa samfurin tiger ita wata irin halitta da Allah ya mata shine wani mafarauci da ake ce masa Shajan. Ya yi magana ya ce tafin paw ɗinta, tafin hannunta kamar cushion ike, yanda cushion ike da laushi haka tafin hannun tiger ike, damusa samfurin tiger yake da laushi. To Allah ne ya san me isa ya masa haka, amma a cikin hikima ɗaya daga ciki, duk inda ike akwai ɓangorin ganyayyaki, akwai leaves da suka faɗo kuma suka bushe. In suka bushe, duk wanda ya sani ganyayyaki in suka bushe, in ka taka za su yi wannan raba bas bas ɗin. To sai Allah ya masa hannun shi is cushioned, hannun shi ɗin shi in ba faracen ya leko da suka ji ya kwarzane ka ba, hannun laushi ne da shiga kuma ƙarfin kashi, ga girma ga nauyi. To Allah sai wa tiger wani irin kunnuwa wanda suka fi na ɗan adam ji so bakwai. Da kanshi.
Kaifin ji.
Kaifin jin shi ya zama so bakwai ne nashi da Eh, to yakan iya, in ji shi wannan mafarauci Shajan, ya ce tiger shi wannan ne, mafaraucin damusa ne.
In aka haɗa da ɗan adam.
To ya taɓa zuwa zai farautar damusa, sai ya ga damusa tana lashe hannunta da wasu sassan jikinta a kan wayannan ganyayyakin, amma bai ji ƙara ba. Wanda inda shi ne zai wuce ko kadangare ne za a ji ƙarar ko wani abin. To hikimar shi ne tana da yes lambo, tun da dama an san mage ce, mage sarauniyar lambo ce. To wannan lambo da take yi za ta kama barewa ko abin farautar ta, idan ta so ta yi mai tsit ɗin za ta iya yi a kan wayannan ganyayyaki bushashshun, amma barewar ga ta can bata ji karar ba. Kar ka manta fa kuma dama a ji ta fi mu so bakwai.
Haka.
To idan mutum zai iya jin ƙarar, to ita za ta iya jin makamanci wannan so bakwai, to sai ta yi reverse ta mai da shi bata ji ba. To ya kace kai kuma ɗan adam? Ka fahimta?
Na gane.
Allah ya wata ga wannan. Shi Shajon ya faɗa. Sai wani mafarauci, shi ma babban mafarauci ne da ake ce masa ɗan Indiya ne, sunansa wani abu Sin ne, zan tuno sunansa. Ya ce ya taɓa zuwa farauta zai harbi damusa, ita samfurin tiger, amma abin da ya sa bai harbe ta ba saboda tsabagen kyanta. Allah ya mata kyau kyau na fata da jiki da sura, sai ya ƙi harbanta. Daga wannan shekaru sai Turawa na duniya suka haɗa kai suka fitar da wani jadawali na haramun ne ma farautar damusa. Kowa ya sani a yau har yanzu inda kai kana ɓangaren zoologist, haramun ne ɓangaren harbin farautar damusa saboda karancinta a duniya, kuma haramun ne ma dama harbin dabba.
Kawai hakurin ka je daji ka harbi dabba, banda ordinary da ake zuwa ya farautar su zomo su ne a ci su, wannan ban sani ba, amma manyan nan haramun ne. Ya ce wannan dabba tana da wasu baiwa da Allah ya mata. Na farko dai, ita wai tigers are generally solitary creatures. They are solitary animals. Dabbobi ne wanda ɗaiɗaiku suke rayuwa.
Haka.
Damusa ita ba kamar zaki ba ne je den ɗin shi da matarsa da 'ya'yansa, a'a, ba kamar barewa ba ne ko gada su shida bakwai dubu ko bauna su 700, a'a. Shi ƙwaya ɗaya iki, haka Allah yi shi. Sai dai ya ce idan za ka gansu sun zama su biyu ko sun fi haka, to lokacin da za su yi akwai abin da ake cewa mene lokacin during the breed mating season, kamar barbara mu ce da Hausa. To in za a yi wannan abin, idan aka samu zaka either tigress tana can, to zaka iya ganin wani ya zo, wani ya zo, wani ya zo. Su ma idan suka zo aka yi gumurzu, aka yi faɗa jina-jina, duk wanda aka ji wa ciwo can sosai, to an yi deleting shi, ban da shi.
Sai ya tafi.
Eh, sai ya tafi. Haka haka har a samu wanda shine gwarzo, to shine mijinta. Ka gane?
Haka.
To shine mijinta, sai ya ci gaba da rayuwa. To wannan ne yake sa kaɗan gansu biyu. Aka ce su bayan wannan baiwa da Allah ya musu ta rashin jin motsi, kuma suna da su nocturnal ne. Da dare suke farauta. Ba za ka taɓa ganin damisa samfurin taiga tana bin abu ko a waya ko da rana, ba za ka gan shi ba. Su suna ma bacci ne dab da ƙarfe 6, 5, 6 suke tashi. Damisa ta fara nap ɗin nan na rana tun daga safe har bakwai ta har 5, 2 hours day before dusk. Magariba shine dusk.
Asubahi kenan.
Ba dawn ba. Dusk.
Okay, sorry, haka ƙwarai.
Ba magariba. So 2 hours before magarib damusa takan tashi. Kaga a cikin wannan ɗan 2 hours in za ta ɗan yi tsalle-tsallen ta, ta je nan, ta je nan, ta je nan, ta je nan. Kuma night hunters sun sani, duk wani mai farautar damusa ya sani, ita Allah ya mata wata baiwa da dudduhu tana iya ganin slightest movement. Duk motsi idan aka yi ga daman mage ce, mage akwai lambu, kuma kafar ta cushion ne, yana da laushin da in ta duro akan abu ma yana da laushin da sai ta yi ba a ji karansa ba, barantana kuma yawa. Kuma dabba ce mai night vision, mai kallo da dare sosai, kuma dabba ce mai ganin ko da motsi ne kaɗan a cikin wannan. Zan ci gaba, amma wani ya ɗan karɓa kaɗan.
To.
Zan ci gaba da labarin da Musa ke san
Babu damuwa ga daga.
Da kai maganar Japan, Dabo.
Na'am.
Yanzu ta tabbata a Japan ana shirin gina kera gini mafi tsawo a tarihin duniya gaba ɗaya. Yanzu a haka da ake, Burj Khalifa shine ayi mafi tsawo ko?
Kware, wanda yake a ƙasar Dubai.
Yawa.
Wanda Dubai ta daular Laraba.
To ginin nan idan aka gama shi sunansa Sky Mile Tower. Zai yi biyan Burj Khalifa. Sannan akwai wannan, me ake ce masa, wannan karfan na Yawa.
Eiffel Tower? Na ƙasar na France.
Na Faransa. Zai yi biyar ɗinsa.
Da ke Paris ko?
Eh, a tsayi.
Zai biyar ɗinsa.
Biyar ɗinsa a tsayi.
Kai.
Sky Mile Tower ana sa ran za a kammala shi a shekara ta 2045. 2045, kuma zai zama gini Eh, zai zama gini ne mai hawa 421.
ne shekara 23.
Sai a Japan ɗin ko?
Ina ga Bili. Za mu yi ƙoƙari mu tara kuɗi. Ƙarshen hawan na ɗari na To nan za mu siye maka.
Nan za mu siye.
Daga nan za ka dinga
ganin dabbobin sama.
Amma fa in baka ba da abin nan ba, sauka ba ka da elevator.
Yawa.
Ne dai ka biyo matattakala.
Eh, in kuma kana biyan haraji ka biyo wannan.
To Allah na tuba, ko can gurin
Ga
Zainab House yake ko shi hawarsa kaɗai
Benin nan da muke zuwa kullum hawa uku ne.
Ofishin Oga Latif kawai.
Ofishin Wallahi da ranar da ka kai mai ziyara.
Hawa na biyar yake.
Ga nan hawa biyu.
Kana zuwa kafin in hira ka zo zai da ita sai ka yi hutun akalla minti 20.
Sai ka huta. Ga katin can da muke zuwa wajen wancan music ɗin nan.
Wane ne kenan ma?
Can wancan mana boss ɗin mun nan shi ma mai wanda In ka hau sai ka huta na minti 5 sai ku ci gaba da hira.
Haka.
Ko ba tana hawa mai hawa kusan 1000.
To
Wannan fa mai hawa biyu ne ko uku
Shi yasa an ka lura duk sanda ka zo sai ya baka abinci ko
Eh, a yana da wannan wallahi, ko abinci ko abu ruwa ko mai sanyi ko
Duk sanda ka zo.
kafin ka ƙarasa ka zabtare.
mai
Ikon Allah.
In ci gaba da damusan ko zaka sake ba da wani?
Kafin kai damusar, saboda lokaci, zan yi wa masu sauraron mu albishir. Lokacin ne ma yasa ba za mu yi yau ba. Ka san tun da muke shirin nan ba mu taɓa shigo da wani masani ya yi fashin baki akan wani abu ba.
Gaskiya.
To wani abin al'ajabi ne nake ɗauke da shi sama da wajen shekara ban san adadi ba da na san shi, amma da muka samu damar fara shirin nan yana raina na furta, amma gudun in furta wani ya ce ba zai yiwu ba. Duk da an sha kalubalanta wasu abubuwan da muke faɗa, sai mu ce a jiya binciken sauran, amma wannan na musamman ne. Sai na riƙe abuna ilai ku jiya sai ya ƙara faɗo mun, sai na wa abokin aiki na magana, Tijjani Adamu. Sai ce gaskiya abu ne mai kyau in aka faɗa za a waya wa mutane da kai, amma a nemi masani. Sai na Abubakar Sabo magana, shi kuma sai ya samu masanin. Yanzu masanin ya yi mana balansin, amma lokaci ba zai sa mu iya sakowa ba.
Sai next week.
Amma abin yana wurin Ogadaga, zai riƙe min har zuwa next week.
Kuma ya kamata gaskiya a tara ɗin.
Abu ne wanda za ka sha mamaki idan muka yi magana sa akai next week.
To.
Yau, amma yanzu mu je
Ci gaba da damusa ta. To, damusa samfarin taiga a gurguje, ita tana da nauyi da tafi ma zaki mun taɓa faɗa. Kuma duk wanda ya santa ya ga yanayin tsarinta. To abin ban al'ajabi a yanayinta shine tana balagaggiyarta kenan. An adult tiger tana iya cin 20 to 30 kilo at a single meal na nama dama. Shi in ta ci shi so sai kuma za ta ɗan samu several wasu additional snacks dai, maybe ko ɗan zomo ne ko ɗan wani ƙashi Yar gada haka za ta ɗan ci.
wani wannan can.
To ba za ta ƙara cin wani abinci ba for several days haka. Haka Allah ya yi ta. A duka guda in ta tashi za ta tafi farautar dare take dama mun faɗa na tuna ce ko za ta tafi ne wai kilomita 15 tana roving, 15 to 20. Mene roving? Daga rove ne. Kama a ce Gararan ba shine roving.
Gararan ba dai.
Kawai ka tashi ka tafi Lagos baka san kowa ko baka da masauki. Kawai ka dawo, kawai kai Maiduguri, kawai kai shine roving. To tana roving every night, tana roving ne 15 to 20 kilometer nightly. Ita damusa samfurin taiga. To ga abin da take ci. Ita a shekara takan kama sambas guda uku, samfurin barewa ne. Tana kama two domestic cattle, saniya guda biyu. Tana kama four barisinga, shi ma samfanin sanu ne. Tana kama one domestic buffalo, tana kama five gawa, tana kama 25 cheetah, su ne kaman karibu. Karibu kuma wanda ƙaho yake fito a kan shi da yawa nan jiya.
Ji karibu ya ce.
Eh, karibu da C.
Suna yawa.
Caribou, karibu, Caribou, karibu. Tana kama 28 caribous. Sai aka ce an adult tiger ɗin sometimes required about 7,600 pounds of prey at a year, which it takes in some 43 kills. 43 kills na shine duk abin da take kashewa a shekara.
Farauta
Za ta iya farauta ta kashe dabba su a 43, amma a ciki wanda suka fi yawa karibun nan, deer, manyan bareyin nan su ne 28, amma irin su buffalo su waye ba su wuce uku ba ko ɗaya yawa.
Su ma masu zaman kansu Su ma suna bashi wahala.
ma. Ya suna ba shi wahala.
Yawa, da kuma haka Allah ya tsara. To kaga kaɗan daga cikin tarihin wato tiger kenan, shi sa ba a gani.
Da kake magana kan tiger, sai wani abu ya zo kai na gadaga. Ban sani ko yana da alaka da rayuwar dabbobin jeji ba, da yadda Allah ya tsara rayuwarsu. Kusan ka lura dabbobi ba su da timetable na abinci?
Eh, ni ban sani ba wani.
Ka lura?
Kamar lura ko ban sani.
Kai yanzu kana da timetable ai.
Dan adam yana timetable.
Za ka yi breakfast, ka ci abincin safe, ka ci
Breakfast, lunch, dinner.
In ka tsallake guda ɗaya ko sai ka ji
Za ka ji a jikinka.
Sai ka ji a jikinka, sai dai ka yi dauriya saboda yanayin da ake. Ko ba ka ba? Amma ka lura dabbobi ba su da timetable?
Kawai ka zuba ka zuba, in sun ji yunwa sun ci.
Kwarai, dalilin a nawa tunanin, wanda kuma baya ba zai yi nesa da binciken masana ba, shi da prey din, da mai kamawa da wanda ake kamawa, kowannen su a kan target yake.
ake kamawa,
Ni ina ƙoƙari in kama ka, kai kana ƙoƙari kar in kama ka.
Kar a kama ni.
Don haka samuwar koyuwar na kama ka Babu tabbas.
Ba time.
Don haka ba zai sa rai da yunwa da ci ai shi ke kawo yunwa. Tunda sai na kama zan ci, sai watakila sai Allah ya kawo min da timetable, sai ya zamana
Jiya da safe na kama, amma kila yau sai da la'asar.
Eh, to don haka wannan da na ci din sai a baka da sai a ba wa cikin ka daman ya sarrafa shi ga zuwa lokacin da aka kama.
Eh, kamar ita ma da aka cewa idan tana cin 15 to 30 kilo na wannan abinci
A te go ba.
Eh, amma sai ta daɗe kuma bata ci abinci.
Saboda samuwar ai da wahala. Amma kai kaga yanzu da ka dan gurasa ka afa, kana zagaya can kaga wannan ka afa, shi ba haka yake ba. Yan gada din da kake magana su ne snacks din, su ma kama su tashin hankali.
Sosai, gaskiya ba ganin
Ballantana kuma su buffalo.
Eh, kaga wannan binciken ma da kai na ji daɗin sa, ban taɓa ma tunanin haka ba. Mu dai za mu ci breakfast da lunch da dinner, amma su kawai
sai sun gani. Shi yasa za ka
Shi sa aka ce da musar ma ya ta wuni ma tana bacci.
Kwarai.
Wai sai 2 hours to
Da ko ya za a zama idan da ɗan adam shi ma sai ya gani
Da suna da Da ce dan adam sai ya gani, aiko da an yi ajiye kuɗi, da an yi ajiye kuɗi. Allah da jawu da dukkan mu billionaire.
Yawa, to kuma zan ba da wani dan abin na ƙarshe za kowa ya sha gani a fim. Shi standard instructions for such encounters kenan, idan kamar damusa ta tsare ka, dan wani ne ya faɗa, shi Ranjit Singh kenan, naman sunan shi ɗazu na tuno. Shi mafaraucin ɗan Indiyan nan ya ce shi sunan shi Ranjit Singh, ya ce akwai lokacin da suke ake cycles irin na wasa da dabbobin nan, ɗaya daga cikin rangers ɗin sai damusa ta tare shi, sai ta yi wannan rear ɗin nan. Mene rear? REAR. Rear ɗin nan kamar doki ɗaga kafa haka.
To, na gane.
Na verb ɗin banda noun. Sai ta yi rearing, ka gane, ta fushi, ta haka, sai i tsorata, sai kuma ituno wannan instruction ɗin.
Haka.
Idan ta tsorata ka damusa ko dabba mai tsoratarwa ya tsorata ka, to gudun kar ka mutu ne kar ka ji tsoro. Ka kai ma ka dake, sai ka dinga mata kallon harara kuma irin ke ce yanzu zaki mun haka.
Da masa za mu yi haka da ita.
Ita kuma idan ta yi wannan ruya din za ta buɗe maka fan guda ɗaya ne, ta nuna maka dabi kamar ɗan daba ya cire ma wuka, za ta cire maka wuka, haƙu dabi ne ta yi "Wah," kai kuma yake haka, wannan banzan haƙorin.
Wannan haƙoran,
Ina ga to kada ka tsorata ake so.
Sauka lafiya ba.
Za a gani a fim da yawa.
Ba gani ba. Da mutan za mu yi haka.
To tsaya ka ji, ta tare ka, to sai ka tsorata.
Kuma ka san dabbobi Eh, kuma suna da wani baiwa.
Kafi ka gudu.
Suna da sanin tsoro,
suna sensing tsoro, kamar yadda zaka jiyo ƙanshin gurasa ko Eh.
abinci so suna sensing tsoro. To kaga wannan baiwa ce ta Ubangiji. To kaga ta fi ka rashin imani, ta fi ka ƙarfi, ta fi ka gudu, kuma sai ka tsorata. Me amfani? Gwara kar ka ji tsoron ma mutuwan ne, ka mutu da a jarumi.
Oi, na jarumta.
Mene Tupac ya ce, "I rather die like a man than live like a coward."
Sometimes Run away, Alaji.
Ina gaya ma ne. No.
To fight and run away ba.
There's a ghetto up in heaven.
No, ba wani. No, forget about it. Why? Wallahi wannan shine standard instruction na damusa.
Kabuwa da jawaba da Tupac, Alaji.
No.
Sai dai ka ji ana kalashi da kai.
Wallahi in damusa ta tare ka ko dabba makamancin wannan, instruction din shine kar ka ji tsoro, kuma sai kamar kallon reni ka zura.
Ma kana ta take nan.
To shikenan, in ta fi ka, ka ji tsoro, ka gudu, ka ce wayyo Allah na. An yi wani Indian film ai, wani ya faɗa, yarinya ce ta faɗa, suka faɗa, ta faɗa, sai mai rifle din ya shiga zai harbi damusan beast ɗin da ya harba mata, sai.
Wannan ɗin bai same ta ba, abin alluran harbin. Kawai kuma sai ya tsorata, ya ta kashe shi. Ita kuma yarinya ta ki tsoro, ta zura mar ido. Shi da kansa damusan sai ya saki jiki, sai ya koma ɗakin shi. Ko an fahimce ni?
Na gane.
Wannan ina ga ma standard instructions ne. Ko kai browsing haka za ka gani.
Haka.
Idan beast ya tare ka, addinance ma haka ne, ko aljanu ne da kake gani, tsoron su da kuke ji shine tasirin su a wajen ku.
Ni ma zolayar ka da kiyaye.
A kai ne da kai ne, ni ma dai fanna da tsoron.
Wallahi dai,
Kar ka ɗauka wai da ni ko kare ne tare zai iya
amma a ka'ida ba ma dawo dan adam yau misali, kaga yaron da a murkushe zaka iya murkushe shi, ka siɗe shi ma, sai kaga ya ja dinga ya haka kawai, ba komai a hannunsa, kawai yanda na kwatanta shi haka.
Sai ka ji dasa zuciyarka.
Ina kuma ga
Kai, bari in gaya ma wani abu: duk abin da kake jin tsoron shi sai ya rena ka, duk wanda baka jin tsoron shi sai ya shakka.
Haka ne.
Ka fahimci Hausa ta?
Haka take.
To haka ne abu.
A shi tsoro da kake gani shi yake ba da leverage a kan kayan. In ka ji tsoro sai mutum ya samu fada. In baka ji tsoro ba sai kuma ya nemi abota. Shi ne.
Sosai sosai kuwa.
To shi ma dabba ai abota yake nema idan ya ji ka ji jin tsoron, saboda ai bai san me ka taka ba.
Bai sani ba. Kuma a halittarsa ba shi da hankali na irin mutum ya ce ai ba ka da fika, ba ka da kofato.
Sai tunanin kai ma wani irin nau'i ne da
Kamar yadda Allah ya masa baiwa yake kashe manya irin su bauna, to kai ma kila kana da baiwar za ka kashe shi, kuma ya san kana kashe shi.
Din ma. Tunda dan adam shi ke sarrafa duk wani halitta.
Kuma ita damisa hoofed animals take yawan farauta, masu kofato.
Kofato.
Eh, take yawan kama su.
Kwarai. Kusan a iya cewa naman su ya fi mai taste ne. Ya fi mai
Ɗanɗano.
Allah ne.
Yanzu kuma mu dawo kan ƙananun su kuma kwari.
Kwari.
Eh, kwari. Jiya muna kallo da wagana ga an nuno zuma. Inda an nuno yara ne suke sarrafa zuma.
Yara ne suke wannan ɗan zuma.
Wato yana daga kasan an ce zuma yana harbi, ba an ce bane haka yake. To zuma ba iya ɗan adam kawai yake harbi ba, hatta wani zuman yana harbin wani zuman. Ma'ana zuma na iya harbin wani zuman idan ya tsorata ko ya ga alamun threat, zai harbi wani zuman ma, ba wai iya ɗan adam kaɗai ba.
In yi barazana. Yadda haka suke faɗa.
Ƙwarai. Magana ga ƙara mana guda ɗaya kafin mu karkare, dan na ga lokacin namu ya
To, akwai wannan abin nan ɗin da aka daɗe ana yi. Muhawara za a ce ne, wai da kwai da kaza wanne ya riga zuwa?
Eh, ƙwarai.
Kun warware?
Wannan ba zan taɓa warware ba, iya ba ma ne.
Da warware yayi.
A warware?
A cincin aka an warware.
Wanne ne? Wanne ne?
Wallahi ne ban san.
Kaza ne ya riga zuwa, saboda ai abin da yake kyankyasa kwai daga jikin kazan yake yi.
Wannan haka yake.
Okay.
Saboda shi kwan abin da ke ba kyankyasar ba, protein ake cewa, za a ce da protein a Hausance, protein ɗin da ke cikin abin da ke samar da bawon kwai, bawon Bawon
Kwai. Eh, bawon.
A jikin kaza.
Kwai. Wannan kwarin.
Bincike ya nuna cewa ba a taɓa ganin sa a ko ina ba Sai a jikin kaza.
Sai a jikin kaza. To shi kuma kaza kuma bawon ba taɓa ganin kasan da muna yara sai a ce to shi ta kuma shi kuma kwan waye shi kaza ce ta kwangashe, to ita kuma kazar kuma waye kike ta, ashe ka ji wayo.
Abin shine abin da sinadari za a ce ko da ke samar da bawon kwai, bawon kwan yanzu kansa ma ba a taɓa ganin sa a ko ina ba, ko wata halitta ko wani abu, sai daga kaza ake samar da shi.
Kwarai kuwa, shine. A jikin kaza.
To kaga ko batun a ce akwai kwai kafin kaza babu shi.
Kaga ko batun a ce
Na haka kaza ce kafin kwan.
To ku ƙara ba mu abin alajabi.
Ban ko muna da sauran lokaci, na ga Buhari.
Ni na gama na. Eh, to a gurguje dai suna na Bello Ibrahim Bili, oh na yi haka.
To Ogadaga.
To sai Allah ya sake haɗa mu.
To Dabur Prof Mr. Lada Goma sunana, nake cewa mako mai zuwa in Allah yarda, kamar yadda muka alƙawari, za mu shigo da wani masani ya yi mana fashin baki akan wani abin al'ajabi da mu kanmu ya ɗaure mana kai. Allah ya kai mu.